Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kana sannunmu da haɗuwa a cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa sashi na 39 ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Sunana Adam Suleiman Muhammad a wannan lokaci da za mu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki
Abdullahi Lawal Dalhatu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sai a biyo mu domin jin yadda shirin zai kasance a wannan lokaci. To Abdullahi, barka da warhaka.
Adamu, da fatan an yi sallah lafiya.
Lafiya lau, ya harkoki?
Alhamdulillah, ya zafi. Yanzu sai mu ce ya zafi ko?
Eh, Amma alamu ne ake gani kamar na shigowar alamun sanyi fa da za fa a shigo.
Alhamdulillah. To ni dai wani aboki na ce min wai dawa ce take kunsa ciki. Na ce wannan cikin nata ya kamata ta haife shi haka.
Ai ka san sai cikin dare ma za ka ji zafin sosai.
To mun gode wa Allah dai, ga kuma yanayi da ake ciki na zazzaɓi da larurar da fatan Allah ya kawo mana sauƙi.
Wasu kuma suna kallon wai gangara ce na samun sauƙi akan wannan cututtukan da ake ta fama da su.
To Allah dai ya mana zaɓi mafi alkhairi. To me siyasa take cewa?
To kai tsaye Abdullahi, ka san siyasar ƙasa tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi. Abin da yake jiya shine da yau, maganar ɗaya dai kullum halin da yanayin al'umma ƙasa suke ciki na ƙuncin rayuwa wanda ake ta fuskanta a koda wanne lokaci.
To maganar dai guda biyu ce wadda take tafiya yanzu a ƙasa. Da wannan magana da kai ta yanayin wato ƙuncin rayuwa da talakan Najeriya yake fama da kuma hukunce-hukunce da kotuna suke ta yankewa 'yan kwanakin nan. To amma ina ga mu fara duba da wannan batu na halin kuncin rayuwa da talakan Najeriya yake ciki.
Ka san har yanzu dala tana nan tana ta hawa za a ce mata ne ko tana nan ta tsaya inda take?
Ai tsani ma ta jingina take daɗa hawa. Dan yanzu an ce dala ta kai 1,000 kuma a haka ma yunkurin haurawa take.
1,000 har da naira 50.
Ta ma riga ta haura kenan. To muna fatan Allah ya kawo mana ɗauki.
Wanda kuma ka san tashin nan nata shine yake da alaƙa da dukkan wani abu da zaka iya zuwa ka je ka siye shi. Akwai wasu daga cikin al'ummar ƙasa da suke ta kokawa da cewar wannan halin da ake ciki ya kamata a gwamnati ta yi duba ne ta sassauta, wanda hakan shine yake kawo wasu sukan ke faɗawa halin niyasu na musamman akan abubuwan da za su ci.
Wannan magana taka tana kamanceceniya da maganar da Hussaini Nasir daga unguwar Brigade ya shigo mana da ita, wanda ya shigo yana yin kira ga gwamnatin tarayya da cewa ta yi duba na tsanaki fa da halin da talakan ƙasar nan yake ciki, domin a yanzu haka har ya kai ga masu ƙananan sana'o'i na hannu sun fara rasa sana'o'insu saboda halin da ake ciki din.
Ina kira ga gwamnati ta duba yanayin halin da mutane suke ciki sakamakon misali yanda tsadar rayuwa yake ta'addabar jama'a a yanzu, wanda hakan ya samo asali ne da tsadar fetur da ya shigo cikin ƙasarmu. Gaskiya wannan matsala ta tsadar fetur ɗin ta taɓa mutane da dama, musamman makanikawa. Dan zan iya bayar da misali da kaina, ni bakanike ne, gyaran janareto nake yi, kuma a cikin wannan sana'ar Allah ya rufa min asiri, na yi makaranta, na kammala digiri na, na gina gida, kuma Allah ya taimake na yi aure a cikin sana'ar nan. Sai dai kuma wani abin takaici da tashin hankali, sakamakon wannan tsadar fetur ɗin da ya shigo mana, ya zama na cewa yanzu mafi akasarin mutane, ko in ce kaso 99 daga cikin 100, ba sa iya kunna janareto. Hakan ya taɓa mu sosai. Dan zan iya gaya maka a yanzu nakan iya fitowa tun safe, wallahi sai in yi kwana 2, 3, 4 har 5 ban samu ko sisi ba, ga kuma iyali, ina mutum zai sa kanshi? Ina neman taimako a gurin gwamnatin jihar Kano ko kuma wani wanda yake da damar da zai iya taimakawa ya samar min da wani abin yi wanda zan dogara da kaina.
To Abdullahi, Kaji Husaini Nasir daga unguwar Brigade a yankin ƙaramar hukumar Nasarawa. Kamar yadda ka ambata, babban abubuwan da dama yanzu yake zukatan 'yan Najeriya wannan halin da kuma batun shari'u da ake ta zartar da hukuncinsu, wanda idan mai sauraro bai manta ba a jiya an ji yanda hukunci ya kasance a jihar Kaduna, inda da farko aka samu ɗan ruɗani na zartar da hukuncin, inda aka ce da fari alƙalai guda biyu sun ayyana cewar sai an je an sake tisa zaɓe a wasu guraren, yayin da shi kuma wanda yake jagorantar su waɗannan alƙalai shi kuma ya ce ya ayyana gwamna wanda aka ambata tun da fari Uba Sani a matsayin wanda ya lashe wannan zaɓe. To nan shi ma ya kawo takaddama in banda daga baya da aka ce kotun ta yi ƙarin bayani kuwa ya fuskanci hukuncin da aka ce ta zartar.
Ka san wannan hukunci da kotun karɓar ƙorafin zaɓe ta jihar Kaduna ta yanke ya sa tunda abin yana da kamanceceniya da musamman ta nan Kano, wanda ya sa 'yan jam'iyyar NNPP suke ganin cewa suna da kamar wata nasara da za su iya samu duba da wannan.
wasu shari'un da aka yi Akwai SA Ibrahim Maishunku, ɗan jam'iyyar APC ne kuma tsohon hadimi ga gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya ce ya kamata 'yan Kwankwasiya su gane cewar akwai bambanci tsakanin wancan hukunci da kuma abin da ya faru a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe da ta yi hukunci a makonnin da ya gabata bisa wasu dalilai da ya zayyana.
Bambancin hukuncin kotun Kaduna da na Kano a bayyane yake. Hukuncin kotun Kaduna, ƙuri'unsu akwai stamping, akwai sa hannun INEC, akwai kwanan wata. Na Kano babu stamping, babu sa hannun INEC, babu kwanan wata. Kuma hukuncin gwamnatin Kaduna, INEC ta yi depending ɗin APC. Ko kuma NNPP a Kano, INEC ba ta yi depending ɗinta ba, domin ba za ta shiga harkar 419 ta forgery da kuka yi na ƙurƙu ba, ta ce ita daga gurinta suka fito.
Amma aka ce wai ai kamata ya a ce tun daga gurin da aka jefa ƙuri'ar an tantance wannan abin da kuke faɗa kuke ci an yi.
Ai tun da INEC ba ta yadda daga gurinta suka fito ba, sun faɗi. Kuma ina so in gaya musu, idan za su tafi appeal ko Supreme Court, da izinin Allah za su faɗi. Abin da muke gaya mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso, tun da bisa umarninsa da ake zargi wannan yaron nasu ya zalunci kasuwancin jihar Kano, suka zalunci ma'aikatan jihar Kano, ta faɗuwa sun ta shiga da na sani. Yau ka duba gani, saboda ruɗu sun naɗo masu ba su shawara barkatai. Ka san wai hikima haka, saboda sun yadda Allah ya kore su daga gwamnatin jihar Kano. Wai ko da sun tafi gwamnati, kai yaran su tafi suna cewa sun cuce su, sun taimake su, su ba su taimake su ba. Shine ake ta wannan naɗe-naɗen barkatai.
To kaji SA Ibrahim Maishunku da wannan batu, amma ka san wannan batu fa ya kawo mabambantan ra'ayoyi.
Kala-kala daga 'ya'yan jam'iyyun ba da na APC da na NNPP.
Har da ma waɗanda ma ba 'yan siyasa ba, kowa yana da nasa ra'ayi. Amma dai a daidai wannan lokaci, Adamu, na gama ɗauki kalaman Siraji HD Mai Gwale.
Wanda shi ɗan jam'iyyar NNPP ne.
Ka san shi cewa yake duk wannan maganar dambarwa da ake ta zaɓen gwamnatin jihar Kano, kamata ya a daina wata bita da ƙulli. Abba fa shine ya ci zaɓe a Kano.
To ai magana muke akan mutane waɗanda ba su san ikon Allah ba. Ai mulki na Allah ne. Kuma magana ta gaskiya, Abba Gida Gida shi Allah ya ba mulkin Kano. Hujja ta anan shine kafin ai zaɓe ya rage sati ɗaya, sai da Allah ya nuna min Abba Gida Gida da rawani mai kunne biyu.
Tahara kai kenan.
Sannan bayan haka Allah ya kuma nuna min shi yana yin alwala tun daga farko har ƙarshe, sai da ya cika wannan alwala. Sai nake cewa insha Allah Abba Gida Gida shine zai zama gwamna, kuma Allah ya tabbatar da shi. Duk wanda yake ganin abin da na faɗa ba gaskiya bane, ya je Kwari layin tsakiya gidan Jallaba inda nake da sana'a, ya tambaya shin na faɗa haka ko ban faɗa ba.
Nan ganin da kai masa yana alwala, me hakan yake nufi?
Ita alwala a ru'ya in dai ka ganta biyan buƙata ne akan wani abu da kake nema. Sannan wannan kunne mai, sannan wannan rawani da ka gan shi mai kunne biyu, wannan mulki ne wanda Allah zai bashi. Kuma insha Allahu duk kunne ɗaya shekara 4 kenan, kunne biyu kaga 8 kenan. Kuma mu a wajen Allah muke nema. Kuma ya rage sati kafin a yi zaɓe, duk wanda ka tambaya ka ce tsakanin Abba da Gawuna wa yake so, zaka ji mutum 8 ko 9 sun ce ma Abba, bai fi mutum ɗaya ne ko biyu za su ce ma Gawuna. Mulki tunda Allah ya bawa Abba Gida Gida, to albarka Annabi a kotun gaba ma shi zai samu nasara.
To ba wai ga iya Sirajo HD Mai Gwale ba, shi ma Taso Salisu Bakin Zuwo daga jam'iyyar APC ya shigo da makamancin irin wannan kalami, inda yake cewa kotun da ta yanke wancan hukunci na zaɓen gwamna alamar lauje a cikin naɗi, tunda abu ne da aka riga aka yi shi ta wata hanya ta daban, wanda kuma su suke ganin wannan hanyar ba abu bane ba da yake karɓaɓɓe a gurinsu.
Kotu ta yi shari'a, kuma shari'ar an yi ta ta cikin majigi. Majigi kuma kamar wasan yara ya nuna, tunda ba a ga alkali ya zauna abin nan ba. Kamata ya yi kotun ta zama cikakkiya a Kano. Eh, alkali ya zauna, in ya so in ma barikin Boka ba za a ɗauko ko Janguza a ɗauko dai dan dai a ga cewa abu nan. Amma daga majigi bata nuna tabbas a Kano take ba, ko a Abuja ko a Lagos ko ma a London, amma kotu ce wadda take a Kano saboda shari'a ta Kano ne. Wannan ya nuna cewar ta taho da wasan yara, ba lalle bane abin da ta zartar wasu kotocin su yadda da ita. Na biyu kuma, ita kanta shari'ar da ta yi cewar an ƙara wasu ƙuri'u akan wasu, to ƙarin ƙuri'u da rage su ai ba hakkin Abba bane, kin INEC ne. So idan aka tashi yin ladabi ba za a yi wa Abba ba, saboda laifin Abba na Abba ne, laifin kuma INEC to nata ne. Ba zai ka ɗauko laifin Abba ka ce ka kashe marar zaɓe ba saboda abu ne, sai dai ka ce waɗanda suke zaɓen ba su daidai ba, saboda haka a yi musu wani abu wanda zai zama shi ma punishment na a kansu. Na uku kuma, cewar an duba ƙuri'un an ga wannan an kawo sababbi, wannan kuma ba a duba nashi ba, wace irin adalci ne?
To kaji Tasi'u Salisu Bakin Zuwa kenan na jam'iyyar APC shi. To Adamu, da wannan bari shirin namu ya leƙa yankin Kano ta Arewa mu saurari kalaman dattijan siyasa, wato Baba Sani Garka
Ɗan Batta. Ka san shi ma an ce ya raba kafafuwansa. Shi baya APC baya NNPP.
To a
Amma dai ina ganin da wani lokaci baba zai dirga akan katangar
zai tare kafar tasa guri ɗaya. To a wannan karan dai shigowa yayi yana faɗin jam'iyyar ta APC Kano kamata yayi ta daina murna, domin kuwa karanta ya kama zaki idan suka yi la'akari da wannan hukunci da kotu ta yanke a Kaduna mai kama da na Kano.
Na ji kotun Kaduna tarabula irin ta Kano. Ta Kano bata fita ba, ita ba bata fita ba. Ta ce ba ta da ikon ta soke ƙuri'ar ɗan takara. Matuƙar ana ta bayyana shi ya ci zaɓe. Mai ikon soke ta ƙuri'ar ɗan takara to ana. Kuma irin wannan an yi a Ushin, an ebe ma ƙuri'a kamar da aka ebe wa Abba a Kano. Ya je kotun ƙoli an mayar mar, shi ne gwamna yanzu. An yi a Imo aka wawahe ma ƙuri'a, 'yan fahi da ƙuri'a, kotu ya afil aka mayammar shi, sai da ya dawo shi ne na uku maimakon yana na ɗaya. To yanzu ya koma shi ne gwamna. Kaga irin abin da aka yi kenan, gaskiya ta tabbata.
Amma baba, ba kwa ganin irin shari'ar Kano da ta Kaduna wala Allah da bambanci?
A ƙa'idar hukumar zaɓe, wato akwatu, in an zo zai ce ina ejan na kowace jam'iyya, kowanne ya zo ya rubuta ya sa hannu, sannan bai faifar a ƙirga guda nawa ce, sannan a fara ƙuri'a. In an gama sai a ce mutum nawa ne suka yi dangwale, a ce mutum kaza ne, tsakanin a zazzage a ƙirga ta yi daidai, in ta yi daidai sannan kuma a ƙirga waye ya ci, wane ne ya ci.
To har yanzu dai muna cikin gidan jam'iyyar su Dattijo Alhaji Baba Sani Garka Ɗanbatta, inda za mu ɗauki kalaman shugaban ƙungiyar APC Media Forum, Honorable Sale Kalakawo, wanda yake cewa dukkan wata farfaganda da gwamnati take yi da magoya bayanta ba zai ba su tsoro ba, domin kuwa shure-shure ne da baya hana mutuwa, musamman akan hukuncin da aka riga aka zartar da wanda suke fatan a nasara ta sake tabbata a gare su.
Ba wani lauya da zai zo yi wa wani aiki ba tare da an bashi kuɗi ba, domin inda aikin Allah ne lauyoyin nan za su yi, da aka rushe masallacin Idi kuma wasu daga cikin mutanen nan sun kai ƙara, mu ga san san ɗin nan sun zo sun shiga sun tsaya tsayin daka domin an yi wa al'umma asarar dukiya. Saboda haka da sun zo sun kare mutuncin waɗannan da aka yi wa asara. Sai gwamnati da take da kuɗi a hannunta, take da uwa, take da makarbiya, shine wani lauya haka kawai zai kaɗo rigarsa wai ya zo saboda bai taɓa yin losing a shari'a ba. To akan wannan shari'a ta Kano kwa zai samu bad record, record ɗinsa zai lalace. Gara ma i koma yi abin da yake gabansa. Kuɗaɗe aka ɗauko niki-niki za a ba su domin su zo su yi. Wani maganar a ɗauki kuɗi a bai lauya duk bai taso ba. Kun yi abin da ba daidai ba, za kuma ku ga abin da ba daidai ba. Wanda duk ya hau motar kwaɗayi sai ya sauka a tashar wulakanci. Saboda haka mu abin da muke jan hankali shine kar a ɗauki kuɗin gwamnati a je a yi amfani da shi don kare mutuncin manufar wa'yansu mutane. Wannan kuɗi na al'ummar jihar Kano ne. Idan mutum yana son zai yi wa gwamnati bijinta, ya je asusunsa ya ɗauko kuɗi ba na gwamnati ba izo yi. In ku aka ɗauki kuɗin al'ummar jihar Kano aka yi amfani da shi ta hanyar da bai dace ba, to ina mai tabbatar muku cewa ba ku ga lalai ba.
To Adamu, daga jam'iyyar ta APC bari mu koma kuma cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulki a jihar Kano.
Ta su Hajiya A'in Jafaru jagabar jafa jan mayafin amana.
To a wannan karan dai cewa take hukuncin shari'a da ya faru a jihar Kaduna wata 'yar manuniya ce da take alamta musu fatan samun nasara a kotun ɗaukaka ƙara.
Sai ga wannan gwamna na Kaduna ne masa murna yanke hukuncinsa. Wannan alƙalai masu kaifin basira, masu hangen nesa, masu tsoron Allah suka kada baki suka ce ba a yadda ka ɗauki ƙuri'a wani ka ƙara wa wani ba, ka ma karya demokaradiyya, kuma wannan doka ce mai zaman kanta INEC ba ka da hurumin da za ka yi musu katsalandan. Ai ka san ita jagoran yan juki ta mallaka katsalandan ta a jihar.
Hajiya, karki manta fa su jam'iyyar APC a nan jihar Kano abin suka koka wa kotu shine cewa akwai ƙuri'u da suka gano waɗanda ba su da stamfi da sa hannun hukumar ta INEC.
Mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf bai shiga ɗaki ya yi takarda INEC ba. 'Yan jihar Kano ba su je sun yi takarda INEC ba. In aka je section 62 sakin layi cikin baka, idan ka je ka karanta za ka ga takarda INEC in dai ta ce ba fojara ba ce, ba stamp, ba kwanan wata, ba signing, ba date. Idan ka zo ka jefa ƙuri'a da ita, in dai INEC ta karɓa ta ƙirga ta, wannan zaɓe naka yayi daidai. Suna ina aka ƙirga a mazaɓa? Suna ina aka ƙirga a local government? Suna ina aka ƙirga a collation center ta kowace local government? Suna ina aka ƙirga a
Amma Hajiya, idan ba lam'a a zaɓen Abba, ya aka kuma kotu ta yanke wannan hukunci?
Jagoran saba ta juyata ita ce wannan son zuciyar da ra'ayinta.
Daga kalaman na Hajiya A'in Jafaru Fage, bari mu sake dawowa cikin gidan jam'iyyar APC babbar mai adawa, inda za mu ɗauki kalaman tsohon kwamishina Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso, wanda yake cewa dukkan wasu dattawa a cikin ƙasar nan da 'ya'yan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya suke bin su domin su sanya baki a shari'ar da ake aiwatarwa, hakan babu wani abu da zai haifar musu ce nadama, duba da kotun dai ta riga tana ci gaba da hukuncinta na gaskiya.
Mai haɗa Abdulsalam da kotu, watan ka ba su magani su sha, wannan shine abin da yake. Wannan kuma jiki magayi, shi abban wanda ya sa shi in ya zo ya biya kotun, a daure shi.
In ba su biya ba, ku za ku biya?
Kamar yaya me zamu biya? Ai ba Musa aka ce, Abba aka ce yayi rusau, Kwankwasa ya sa shi. Al'umma ne suka kai kara akan kayan su, sun fitar da biliyan 3 sun rasa inda za su sata, sun canja akawun guda uku.
Kuna da hujja?
Ina da hujja. Hujja ta fito daga ƙananan hukumi, an kawo za a kai ma'aikatar ilimi da kanan an sake ɗaukan kuɗin. Ana tunanin ma za a ba wani mutum. Muna bibiya kuma za mu san wanda aka ba. In an yi ba daidai ba za mu sanar.
Ya batun bare-bare kasafin kuɗi da aka gabatar nasa.
So ake a ci kuɗi. Muna kira ga dukkanin bankuna da 'yan kwangila su kuka da kansu. In sun karɓa, Gawuna zai zo ya bincika. Bai dace ba. Kai da kake ganin gwamna naka ne, kana cewa ku za ku ci gaba, to dan me kuma za ka yi kwarkwarar bajet bayan gashi watan Disamba ya kusa? Sai ka haɗa ka yi gaba ɗaya.
Kana magana
Sanda ministan ya zo aka ce ga abin da za a yi kafin mutane su mutu, aiki yayi. Yanzu kuma ya gani yake ganin matsala.
To menene zai sa ku haɗu da gidan gwamna a cikin waccan tawaga?
Saboda ita ma likita ce, tana ganin cewa ko muna da mulkin ƙasa, in ta kawo taimako ba ta yi laifi ba.
Ba ƙaƙaba ta aka yi ba matsayin mahaifin da shine shugaban jam'iyya.
Ba wani zancen kakabawa, mai kishi ne don a taimaki al'ummar Kano saboda ciwo.
Amma me yasa ba ganku ba tunda dai magana kishi kuna gaba gaba?
Ai mu da zafi, tunda muna faɗar gaskiya za mu karɓi kujera a kotu kuma Allah ya bamu.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan. To Adamu, har yanzu dai tunda magana shari'a muke mu kasan a yau wata kotun kuma ta yanke hukunci da ƙarar da masu shagunan nan na filin masallacin Idi da aka rusa, kasan sun kai gwamnatin jihar Kano ƙara gaban
Zancen kotuna ba? Idan masu gudanar da kasuwanci a jikin masallacin Idi da ke nan jihar Kano ba? Akwai Ibrahim Soja Kantin Kwari, kasan yana ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC da ake jin amansu a kowane lokaci.
Kuma ɗan kasuwa ne a nan jihar Kano wanda yana cewa dole ne fa su yi godiya bisa wannan hukunci da kotun ta yanke musu a yau Juma'an nan, musamman 'yan uwansu 'yan kasuwa da suka yi asara shagunan nan da aka rusa musu a cikin masallacin Idi.
Ba a je ko ina ba, kotu mai adalci ta tabbatar wa da 'yan kasuwa kafataninsu gaba ɗaya na kasuwar filin Idi hukunci wanda ya wa al'umma daidai. Kotu ta umarci a biya su diyar ɓata musu gine-gine da aka yi, a kuma tabbatar da kowa wanda yake da guri a wannan waje ya ci gaba da kula da gurinsa, domin kotu masu adalci ce kuma Allah baya zalunci, domin an zalunce su.
Ka ce kowa yana cikin farin ciki, wani ba zai ce irin ku ne za su iya cewa suna farin ciki ba, duba da ana ganin dama gurin ba yi shi don a yi waɗannan kantuna ba.
Ah, ni ba ɗan kasuwa ba ne? Ai dole in jajanta musu. Ai haƙƙi, Malam Adamu, Allah baya take haƙƙin ɗan adam.
Kana da shago a gurin?
Ko ban da shi, ƴan uwana musulmai masoya Allah da manzon Allah su suke da shaguna a wajen nan. Kowa zai fara a farin ciki. Kuma kotu fa za ta ci gaba da yin hukunce-hukunce. Wannan hukunci aka yi akan yadda aka je aka ɓata musu gine-gine dukiyoyinsu. Mutum wanda ya imani da Allah, shin zai iya zuwa ya rushe wannan gurin? Kotu ta duba ta yi adalci kafin a zo kadarorinsu, dukiyoyinsu da suka sa suka gina wannan waje yanzu baya hannun kowa.
Ibrahim Soja Kantin Kwari kenan, ɗaya daga cikin 'ya'yan jam'iyyar APC a nan jihar Kano kuma ɗan kasuwa.
To Adamu, ka san wannan shari'u da suke faruwa da hukunce-hukunce da kotuna suke yankewa musamman akan abin da ya shafi harkar zaɓe, abu ne da yake tunzura magoya baya siyasa, kuma ya zama cewa an zo nema ake a yi abin da Bahaushe yake cewa haihuwar guzuma, ɗa kwance uwa kwance, saboda abin da ya sa wanda kuma aka ci gaba da irin wannan tunziri abu ne ba zai haifar da ɗa mai ido ba.
Sosai Abdullahi. Ɗa kwance uwa kwance, ƙarshen kuwa. Akwai Alhaji Gambo Abdullahi Ɗanfas, ɗaya daga cikin kasan dattawa ne a nan jihar Kano kuma ɗan kasuwa.
Kaga ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa ne a nan jihar Kano.
Ya ce sanya ƙiyayya ko gaba da ake tsakanin 'yan siyasa da bita da ƙulli, hakan babu abin da zai kawo wa jihar Kano face koma baya, duba da irin wasu abubuwa da suke wakana a daidai wannan lokaci.
Saboda haka abin da muke kira ga nan su Umar Ganduje da injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da su Abdullahi Abbas da sauran dukkanin wani mai gaba ya aji gaba fa, za a koma ga Allah, za a tare da Ubangiji. Yau ina waɗancan da suka yi suna ina, ina su sa Ahmadu Bello Sardauna, ina su Tafawa Balewa ne.
To amma menene yake kawo wannan turka-turkar musamman ta fuskar siyasa?
Ni abin da yake so ta fuskar siyasa, su tausaya wa yara matasa, domin in ba su tausaya wa matasa ba a haka aka irin wannan tafiyar, yara su koyi shaye-shaye, su Koyi abin da ba dace ba, koya wa yara tarbiyya. Ina ganin ya kamata ku canja system wanda ya kamata ku tabbatar da cewa kun yi siyasa mai tsafta, kun yi siyasa ta manufa, ta yadda za ku yi tallan manufarku domin a ɗauke ka.
Ganin cewa kana ɗaya daga cikin dattawa a jihar Kano kuma kana yin ita wannan siyasa, akwai wani yunƙuri daga ɓangaren ka da kake gani za ku iya taka rawa domin ku samu haɗin kan duka waɗannan jagororin siyasar jihar Kano a guri guda?
Insha Allah akwai niyya da cimma burin da muke son mu ga an haɗu an kawo maslaha a cikin al'amuran siyasa ta wannan jamhuriya. Sa ido a haka ba zai ba.
Matsayin ku na 'yan jam'iyyar NNPP, wannan maganar da kuke wasu ba za su kalla ba ko kamar kuna ganin ba ku da nasara ne misali ta fuskar jam'iyyar taku.
Nasara wannan ta Allah ce, duk wanda Allah ya ba Kano za a duba da Najeriya za a duba. Amma mu abun da ke mana baƙin ciki gaba ta ke muni a cikin rayuwa ta gaba.
Wannan magana fa ya kamata jagororin siyasa da ma magoya su yi saurare, su yi duba na tsanaki, saboda magana ce take neman kawo maslaha, kuma maslaha shine abin da ake nema a halin da ake ciki.
To mu sake komawa batun 'yan kasuwar, inda a wannan lokaci kuma za mu leƙa kasuwar Kwanar Singa domin ɗaukan kalaman Iliyasu Abba Koki. Kasan shi ma ɗan kasuwa ne kuma ɗan siyasa ne.
To a wannan karo dai kira yake ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya bada umarnin goge wani fenti da aka saka a wasu gine-gine domin ci gaban harkokin kasuwanci na yau da kullum.
Mu a kullun shawara muke ba mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Mai girma gwamna, a duba mutanen da duka aka saka wa jan fenti a wuraren da suka mallaka. Mai girma gwamna, a duba Allah a mallaka musu wannan wuraren nasu domin su je su ci gaba da harkar gudanar da kasuwancin su. Mu 'yan kasuwa ne. Ba don komai ba, mai girma gwamna, za ka rage kanka 'yan adawa. Mai girma gwamna, duk abin da ake a baya ya faru ya wuce. Kuma wannan rigingimu da ake yi na siyasa sun yi zafi. Kira da mai girma Sardaunan Kano, mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da mai girma shi kansa Abdullahi Umar Ganduje da su haɗe kawunansu domin ci gaban jihar Kano da arewacin Najeriya. Wannan rigingimun da ake na siyasa sun yi zafi. Mai girma gwamna, idan kai duba da tashin Malam Ato zuwa tashin Malam Ato Sakwa, ya kamata a cire wannan jan fentin domin 'yan kasuwanmu su ci gaba da gudanar da kasuwanci a kasuwar Singa da ma jihar Kano. Mai girma gwamna, wannan zai rage maka adawar da ake ma. Wannan shine magana ta gaskiya, abinda wa'ansu ba za su iya gaya ma ba shine muke fito mu gaya ma gaskiya. Wannan shine magana ta Allah.
To da kalaman na Iliyasu Abba Koki za mu ɗauki kalaman tsohon SA Shehu Isa Direba, wanda yake neman ya hau matakin matsakaicin dattijo kenan za a ce.
Duk lokacin da ya yi magana sai kaga ta yi tasiri.
Tasirinta.
To kaga wannan karan ma godiya ya shigo da ita ga mai girma tsohon sanatan Kano ta tsakiya Malam Ibrahim Shekarau bisa yadda ya shehun ya ce ya amsa wani roƙo da shi shehun ya yi masa a kwanan baya.
Ina so na yi amfani da wannan dama na gode wa mai girma Sardaunan Kano bisa kiraye-kiraye da na rinka yi a baya cewa in nemi 'yan uwansa tsofaffin gwamnonin nan, mai girma Rabiu Musa Kwankwaso da mai girma Dr. Abdullahi Umar Ganduje, wajen nuna musu mahimmancin Kano da mahimmancin zaman Kano lafiya. Ga dukkan alamu laya ta yi kyan rufi, kuma mai girma Sardaunan Kano ya aika saƙo zuwa ga Dr. Abdullahi Umar Ganduje akan wannan magana. Haka ya haɗu da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso sun yi wannan magana. Kira na ga babban murya shine ina so na yi amfani da wannan damar na yi kira ga babban attajiri kuma uban Kano, Alhaji Aminu Ɗantata, wanda shine ya rage yake da shekaru 90 a jihar Kano, da shi da Tanko Yakasai da mai girma Profesa Shehu Galadanci, su haɗa da babban malami wadda duniya take girmama shi take karrama shi, Profesa Umar Sani Fagge. Waɗannan su yi kira Sardaunan Kano ya tattaro musu waɗancan mutum biyu, zauna su musu nasiha, su faɗakar da su mahimmancin Kano, su faɗakar da su mahimmancin haɗin kai domin a ciyar da Kano gaba.
To Adamu, kaji SA Shehu Isa Direba, ina fata Ba shi kaɗai ba, ina fatan duk 'yan masu wato siyasar rediyo kalinsu ya karkata ga irin waɗannan kalamai.
ya ɗore? Su sanya jihar Kano da kishin al'umma a gaba.
Shi ne mafi a'ala dama, Adamu.
To da wannan ina ga Abdullahi mu sake komawa yankin Kano ta Arewa, inda za mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Makoɗa domin ɗaukan kalaman Honorable Muhammad Ahmad Thomas, wanda yake nuna godiyarsa bisa a hukuncin da kotun ɗaukar ƙara ta yi da sake tabbatar da shi a matsayin zaɓaɓɓen ɗan majalisar jiha na wannan ƙaramar hukuma a zauren majalisar dokokin jihar Kano.
Ni ne halattaccen zababben ɗan majalisa na ƙaramar hukumar Makoɗa. Wannan ba abin da za mu ce da Allah sai godiya, domin wannan ba ƙaramin abin jin daɗi ba ne. Muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkan jagororinmu daga kan Shi shugaban jam'iyya na ƙasa baki ɗaya, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, zuwa kan mai girma ɗan majalisa mai wakiltar Ɗanbatta da Makoɗa, jagora na APC a ƙaramar hukumar Ɗanbatta da Makoɗa, Right Honorable Engineer Hamisu Ibrahim Cidari, wanda damar su ce har ma na zo na zama zababben ɗan majalisa a wannan ƙaramar hukuma ta mai albarka. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkan al'umma ƙaramar hukumar Makoɗa bisa jajircewa ganin cewa na tabbata ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Makoɗa. So muna godiya ƙwarai da gaske ga dukkan al'umma da kuma su jagorori da shugabannin jam'iyya na ƙaramar hukumar Makoɗa, daga kan ciyaman zuwa dukkan 'yan jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Makoɗa. Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma muna godiya da Allah da ya ba mu wannan damar. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya taya mu riko, Allah ya ba mu ikon sauke wannan nauyi namu.
To kaji Honorable Muhammad Ahmad Thomas kenan yake wannan godiya da nuna farin cikinsa ga wannan hukunci na kotu. Kafin mu sallama, bari mu yi amfani da wannan dama mu mika saƙon ta'aziyya ga tsohon MD na Ruwasa, wato Honorable Yahaya Adamu Garin Ali.
Wanda ya yi rashi na ɗaya daga cikin yayu gare shi ba.
To da fatan Allah ya gafarta masa, Allah kuma ya bawa iyalansa da 'yan uwansa gaba ɗaya haƙurin wannan rashi, Allah kuma ya albarkaci abin da ya bari.
Ina ga Abdullahi, da haka zan barka kai sallama da masu sauraro, da fatan za mu hutun ƙarshen mako lafiya.
To a madadin shi Adam Suleiman da muka gabatar da shirin tare da shi da 'yan sauran 'yan uwa abokan aiki, Salisu Baffayo, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano, Murtala Abdullahi Dan Sudu da Ummu Suleiman Sagagi da take sada mu da ku. Sunana Abdullahi Lawal Alhatu, dukkanin mu ƙarƙashin jagoran Nasir Salisu Zango nake cewa mai hutun ƙarshen mako lafiya.